بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حديث اليوم عن أبي يعلى شداد بن أوس رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله كتب الإحسان على كل شيء، فإذا قتلتم فأحسنوا القتل، وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبح، وليحد أحدكم شفرته وليرح ذبيحته. رواه المسلم. مسلم ne ya rawaito wannan hadisi. An karɓo daga Abi Ya'la Shaddad bin Aus radiyallahu anhu an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qal, ya ce inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay'in. Lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta kyautatawa akan dukkan komai. Fa idza qataltum, idan za ku, idan shari'a ta ba da umarni a kashe mutum a bisa wani laifi da ya aikata, shine aka ce fa ahsinul qitla, ku kyautata wannan kisan. Wa idza zabahtum, idan za ku yanka, fa ahsinul zibaha, ku kyautata wannan yankan. Wal yuhidda ahadakum shafratuhu, ɗaya daga cikin ku ya wasa abin yankansa, wal yurih zabihatahu, domin me? Ya hutar da abin da zai yanka. Kada ka zo za ka yi layya, ka zo baka wasa wuƙar ba, ka zo ka yi ta ƙiƙara ta, ka wahalar da abin da za ka yanka kuma ka wahalar da kanka. Wannan shine rawahul Muslim. Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. Wannan shine abin da muka faɗa daidai game da fassara ko kuma takaitaccen bayani. Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana, wanda kuma muka yi na kuskure, Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana kuskuren mu da kuma ba mu ikon gyara. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.